Dahir.
Ramadan Kareem.
Dahir.
Ramadan Kareem.
Dahir.
Ramadan Kareem. Ramadan.
Dahir.
Ramadan Kareem. Ramadan.
An sha ruwa lafiya, an je an dawo. Ramadan, Ramadan.
Ah, Hajiya, ina kwana?
Lafiya ƙalau Fatima, ya kike?
Wallahi lafiya lau, Hajiya.
Yauwa, ga list ɗin da za ki siyo mana a kasuwa na buɗe bakin da za mu yi anjima.
To Hajiya.
Ki je kasuwa ki siyo mana kaya anjima wanda za mu yi buɗe baki da shi.
To anti. Anti, me za a dafa?
Idan na isa na gaya miki abin da za a dafa. Ko da yake ma idan Jamilu ya fito ki tambaye shi abin da za a dafa.
To anti, ba matsala.
Sai na dawo.
To Hajiya. Na kwana, yallaɓai.
Lafiya lau. Ha, wai Fatima har ta fita ne?
Eh, ta fita.
Ha. To shine kuma ko sallama babu irin haka?
Eh, na ga kamar gaskiya sauri take yi, shi yasa ta fita da wuri.
Rin kirat.
Hello, sweetheart.
Ya. Ya kuma ke kawai tafiya babu sallama, ya haka?
Wallahi sweetheart, na makara ne, shi yasa ban tsaya na maka sallama ba.
Ba wani kin makara, kawai dai kina mun ƙaurin in ganki ne. Amma a tashi da sabon mutum bai ga matarsa ba, kawai ki kama fifi ki tafi wurin aiki.
To ka biyo ta office man nan sai ka gani ko?
Ah, in bi ta office in gani, ni kuma aikin na in yi da shi kenan.
Ka taho da naka aikin sai mu yi a office ɗina tare ko?
A'a, ni ba zaki mun. So yake kawai in zo in haɗa da naki aikin da nawa duk in buge kenan, a'a.
To ai zan taya ka hira mana.
Ok, ki taya ni fira kenan. Ni kuma ina zaune ina mana aiki ko?
Eh mana.
Ha. Ya na ji kamar kina hanya ne?
Eh, ina kan hanya, ban isa ba ne.
Ok, to shikenan, bari in barki ki concentrate akan tukin ki. Ma yi magana anjima.
Eh, amma idan tare muke yi ai baka mun gyara.
A haba hajiya, da saura tukuna, ba yanzu ba.
Habba sweetheart, yanzu fa na zama expert.
Kin ga, saboda kin samu improvement ne yanzu. A yanzu bari in baki da in kika isa ma yi waya. Bye.
Okay, shikenan. Bye bye.
Yallaɓai, me za a dafa?
Fatima kenan. O, yanzu kenan ba ita za ta yi min girkin ba kenan.
Eh, ta ce in tambaye ka me za a dafa saboda zan je kasuwa ne.
Kin ga, ku girka duk abin da kuka ga dama ku girka. Ni ba ni da wani zaɓi. Duk abin da kuka girka zan ci. Kin gane? Yawwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Hajiya, ke ce da kanki?
Wallahi ni ce.
Sannu da zuwa.
Akwai mai?
Akwai mai.
Akwai shinkafa ko?
Akwai shinkafa.
Yawwa. Yawwa, kuma ina so ka dan haɗa min irin su spices ɗin nan.
Spices kamar wanne da wanne ba?
Yawwa, gwara da ka tambaye ni. Yawwa, kana da dairy spices?
Akwai dairy spices.
Yawwa, to hada shi za a haɗa mu. Yawwa. Yawwa. To sai ragowa, ka ƙara so ragowa.
A'a, Safiya.
A yallaɓai, sannu da dawowa.
Me kike dafa mana ne haka na ji gidan da ya kaure da kamshi?
Farfesun kayan ciki nake yi.
Farfesu? To wai Fatima ba ta dawo bane har yanzu?
Bata dawo ba, amma ina ji da yanzu tana hanya.
To yayi. Sannu da aiki.
Yawwa.
الله أكبر، الله أكبر.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Barka da shan ruwa.
Yawa sande. Ha, wai bata dawo bane har yanzu?
Bata dawo ba har yanzu.
To ina ta tsaya kuma? A ce mutum yana ana azumi amma mutum na kai. Allah ya sauke. Dala zo. Zo ki zuba min abincin nan gaskiya. Ni in ta dawo na ta tunata dan ni na ga azumi ya kamata ba zan iya jiran ta ba gaskiya. Dan zuba min kuɗin ya ne dan ci. Wannan aikin nasu ba. Sai da azumi ma ba za a samu a ringa dawowa da wuri ba. Ya isa haka, ya isa. Ya isa.
A sha ruwa lafiya.
Yawwa, to na gode. Gaskiya Safiya ta yi ƙoƙari, wannan abincin ya yi daɗi.
Yawa zan tafi, ranka shi daɗe.
Ha? Za ki tafi kuma gida?
Eh, zan je gida saboda dare kar yayi.
To ba za ki za ta dawo ba?
Dare ai kai yayi ka amin faɗa a gida.
To shikenan, ba matsala, amma fa abincin naki yayi daɗi sosai. Ki gaishe da mutanen gidan.
To na gode.
Na gode, sai da safe.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ah. San da zuwa. Hakin dawo kenan.
Eh wallahi na dawo. A'a, har ka fara cin abincin ne?
Wallahi na fara cin abincin nan saboda na kira ki. Na kira ki a waya ban same ki, shine ce kawai bari dai in fara cin abincin nan saboda yunwa nake ji. Zagayo yanzu ba muke so na ki ci mana abincin fa yayi daɗi, musamman wannan farfesun.
In zauna in ci me? Ba zan ci ba.
Ya ina muke magana ki zo ki
Dala rabu da ni, ba zan ci ba na ce.
Kai. La sauƙi. Kin koshi? Me kika ci? Ba yanzu nan kika dawo daga ofis ba, za ki ce wani kin koshi? To ko dai wani abu ya faru ne?
Eh, ya faru mana. Yanzu kai a gabana za ka tsaya kana yaban abincin mai aiki har kana cewa wai abincinta ya fi nawa daɗi. Yanzu ka kyauta kenan.
To menene laifi idan na yabi abincin Safiya? Ko babu komai duk irin abincin da Safiya take ai kike koya mata. Hannunki ne, me a ciki to?
Ba wani nan.
Kin ga Fatima, da gaske nake yi. Dama wannan shine dalilin yin fushin naki ko kuwa?
Me yasa ba zan yi fushi ba bayan kana mijina amma kana yaban abincin wata a gabana kuma ka san ba zan ji daɗi ba.
To ai duk abin da Safiya za ta yi, credit din naki ne, wurin ki zai je saboda kike koya mata.
Ko ma dai menene, kada ka sake yabanta a gabana, ba na so.
To shikenan, na ji. Na daina, yanzu tashi mu je ki ci abinci. Hai, mata, mata.
Ramadan Kareem, Ramadan Kareem, Ramadan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sweetheart. Na shirya zan tafi gurin aiki.
To, Allah shi kiyaye hanya. Amma abin da nake so da ke shine lalle lalle ki kula da kanki.
To ni ma ka kula min da kanka.
Insha Allah. Albar sa'a.
Amin. Bye bye.
Bye bye.
Anta za ki tafi ne?
Eh, zan tafi ofis ne.
To anti, me za a ɗora yau?
A'a, kar ki dafa komai. Ki bari in na dawo zan dafa.
To anti, a dawo lafiya, Allah ya kiyaye.
To shikenan.
Ah, yawa, Safiya.
Na'am.
Da Allah yau ma ina so ki mun wannan pepper soup ɗin. Saboda wanda kika mun jiya gaskiya yayi daɗi. Kin ji ko?
To shikenan yallaɓai, insha Allah.
Yawa, sai na dawo.
Assalamu alaikum. A'a, na nake jin ƙamshi kamar abinci ake yi fa a gidan nan.
To wannan dahir ya tafasa.
A'a.
Anta, kin dawo ne? San da dawowa.
Sannu da dawowa? Abin da na saka ki kenan, ba na ce kar ki dafa abinci a gidan nan ba, idan na dawo ni zan dafa?
Yallaɓai ne ya ce in dafa mishi irin farfesun da na yi masa jiya.
Kin ci ubanki ke da yallaɓai, ke matarsa ce da zai ce ki dafa mishi abinci ki dafa?
Na Allah anti, ki yi haƙuri.
Yi min shiru munafuka, zo ki fitan min daga kicin.
Shi ya ce in masa, dan Allah ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri anti, in kika kore ni ban san ya zan yi ba.
Na ce ki zo ki fitan min daga gidana, ko sai na sa mai gadi ya zo ya fitar min da ke.
Anti, idan kika kore ni ban san ya zan yi ba wallahi.
Fitan min daga gidana.
Allah dan annabi ki yi haƙuri.
Fita.
Ki yi haƙuri dan Allah.
Assalamu alaikum. Wai ina mata gidan ne?
Wa alaikum salam.
Ha, ina cin ina ta neman ki, ashe kina nan.
Sannu da zuwa, sweetheart.
Ya me ake dafa mana ne na ji gidan sai kanshi yake?
A'a, kaga surprise ne nike maka, ka bari anjima za ka ga koma menene.
Ok, surprise ne kenan? To shikenan. Ba matsala, zan je in zauna in yi zaman jira in ga me aka girka mu.
To kaga yanzu ka je kai wanka ka yi alwala. Mu jira har lokacin sallah yayi.
To shikenan, ina jira. Thank you.
In zuba pepper soup ɗin?
Eh. To ki ɗauka ki cinye.
A'a, na fi so ne ka ci ka ƙoshi sannan ni ma na zuba na ci.
A'a. Bari ki zuba ki ma ki ci saboda ke ma kin yi azumi.
To shi kenan tun da ka ce in ci.
Yawwa, yes. Ka ɗauki wannan.
Amma ya ka ji farfesun?
Sai a hankali. Amma ba laifi, ba laifi.
Safiya, lafiya dai na ganki da leda a hannu, me ya faru?
Daman tun ɗazu na ganka ka shiga masallaci, shine na tsaya na jira ka ka fito.
To ya kai, me ya faru?
Dama Anti Jamila ce ta kore ni.
Kamar ya ta kore ki? Me ya faru ta kore ki?
Wai saboda ka ce in girka maka farfesu, shine ta kore ni.
To wannan dalilin ne zai sa ta kore ki?
Dan Allah dan Annabi ka roƙi anti ta dawo da ni bakin aikina.
Kin ga, tashi, tashi, tashi. Kin ga, bari in na shiga zan yi mata magana, kin gane? Ki kwantar da hankali, kin gane? Zan shiga ciki zan yi mata magana. Yanzu ki je gida, ni zan yi mata magana. Ga wannan, sai ki riƙe a hannunki. Kin gane? Amma zan mata magana yanzu.
Na gode.
Yawwa. Za mu yi magana insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannu da dawowa.
Yau sande. Yanzu nan na haɗa Safiya a waje tana ta kuka. Ta ce wa kin kore ta.
Eh, ni na kore ta. Ƙara na ta kawo maka?
Ta tare ni ne tana kuka tana cewa da Allah in roƙe ki ta dawo bakin aikinta. Shi yasa na tambaya ba wani abu ba.
Safiya ba za ta dawo gidan nan ba.
Ha. To wai me ta aikata ne? Me ta yi?
Sai na faɗi dalili? Ba ni na kawo ta cikin gidan ba, to ba na buƙatar ta.
Kin ga, idan fa mutum ya aikata abu, to tsayawa ake a duba a ga ta yaya za a yi maslaha a kai. Saboda kin ga fa a wannan aikin da take yana da muhimmanci a gare ta da kuma iyayenta.
Kamar yadda aiki yake da muhimmanci a gurinta, haka ni ma koranta ya zama mun wajibi.
Saboda kawai na ce ta mun farfesu?
Au, kawai ne? Ita matarka ce? Ni me yasa baka ce in dafa maka ba, ni da nike matarka?
A'a, ni ban taɓa faɗin haka ba.
Ka faɗa mana, so nawa kake faɗi kake yaban abincinta a gabana? So nawa? Ai ko jiya ma a gabana ka dinga yaban abincinta.
Haba, ta yaya za in bata matsayi ɗaya da ke da ita? Ke fa matar gidan nan ce, ita kuma 'yar aiki ce.
Ok, na gane, ba ita bace matsalan, kai ne kake ƙoƙarin bada ni, shi yasa take min irin abin da ta ga dama a gidan nan. Ha, tunda ta kafi son nata sai ka je ka auro ta ta zo ta dafa maka. Ƙawata, kin ji fa matsalan nan. Yarinyar nan jiya fa haɗa ni faɗa tai da mijina, yanzu fa har kare ta yake yi.
Wallahi Fatima, duk laifinki ne. Saboda kin zaɓi aikinki, kin bar ragaman gidanki a hannun 'yar aikinki.
Kin fa san yadda aikina yake da muhimmanci a gurina.
Fatima, in tambaye ki mana. Da aikinki da mijinki wanne ya fi muhimmanci?
A'a, mijina mana.
To amma kuma shine kika bar ragaman gidanki a hannun wata? Ita fa yarinyar da kike kishi da ita, ita take wa mijinki duk abin da ya kamata mace take wa mijinta. Ke fa abin da yake haɗa ki da shi, shimfiɗa ce fa kawai kuke haɗawa da shi. Amma ita ce matar gidan.
Yaya za ki ce haka, ƙawata?
Eh mana, duk wani tsaftan gidan nan ita take yi, goge-goge da share-share. Ita take yi. Ta fita ta je ta siyo abin da za ta girka mishi. Ke kuma kina can kina fama da takardu marasa amfani.
To da Allah ƙawata, yanzu menene mafita?
Mafita ɗaya ne, shine kawai ki dawo da ita.
A'a, na dawo da ita fa kika ce, kamar yaya na dawo da ita?
Eh mana, ki dawo da ita ta koya miki yanda za ki riƙe mijinki, tunda ta fi ki sanin shi da kuma abin da yake so.
A'a, ta yaya za a ki ce in dawo da ita? A'a, ba zai yiwu ba. Matar da take ƙoƙarin rusa min gidana, sai ki ce in dawo da ita?
Ke ce fa kike ƙoƙarin rusa gidanki da kanki. Gashi yanzu na baki shawarar yanda za ki sake sabon yaɓe, amma kin ƙi.
A'a, shawararki ba za ta yiwu ba. Ta yaya za a yi in dawo da matsala cikin gidana? Ba zai yiwu ba.
Ke ke kallonta a matsayin matsala, Amma ni a ganina ita ce mafita.
To ta yaya?
Yawwa, idan kika dawo da ita, za ta koya miki irin girkin da Jamilu yake so. Kuna yi tare, idan kika ƙware, ba ki da wata fargaba. A duk lokacin da mijinki ya buƙaci abin da yake so, za ki tashi ki girka mishi, kin ga ba tare da wani fargaba ba.
Safiya, na kira ki ne don mu magana mai muhimmanci. Kin ga tsawon lokaci ke kike kula da gidan nan, duk wani abu ke kike yi. Zan dawo da ke bakin aikinki, amma da sharaɗi.
Anti, ki faɗi kowane irin sharaɗi ne zan bi, in dai har za ki maida ni bakin aikina.
Ki saurare ni, Jamilu yana son cin abincinki a koda yaushe, kuma yana yabon abincinki. Ina so ki faɗa min sirrin da yake cikin abincinki.
In dai wannan ne, kwantar da hankalinki in nuna miki, tashi mu je Hajiya. Yawwa anti. Anti? Kin ga wannan? Shine sirrin abinci na da nake dafa a cikin gidan nan. Har yallaɓai yake cewa ya ji daɗi. Na siyo na ajiye miki a nan sai na ga baki amfani da shi ba. Ni kuma duk girkin da zan yi sai na saka Dahir Spices a ciki saboda shi ne yake saka girki na yake daɗi. Dahir Spices.
Ramadan Kareem.
Dahir.
Ramadan Kareem.
Dahir.
Ramadan Kareem. Ramadan.
Dahir.
Ramadan Kareem. Ramadan.
An sha ruwa lafiya, an je an dawo. Ramadan, Ramadan.